Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda 'yan bindiga suka sanyo wasu ƙauyukan jihar Kanon Dabo a gaba. Irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ɗauki ba daɗi da kuma kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutane tare dai da yin garkuwa da wasu mutane. Sannan kuma ɓangare guda kuma za dai ku ji irin tsauraran matakan tsaro da gwamnatin jihar Kano Dabo ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya yankin reshen jihar Kano Dabo suka ɗauka, da kuma wasu tarin matakai wanda wa'annan matakan insha Allahu za su daƙile kawo hare-hare da 'yan bindiga suke garzewa daga makwabtaka, musamman ma yankin jihar Katsina, inda ake zargin cewa duk 'yan bindigan da suke shigowa Kano daga yankin jihar Katsina suke kwararowa zuwa yankunan jihar Kano Dabo suke addaban ƙauyuka. Sannan kuma haka zalika dai za dai ku ji halin da ake ciki dai an naɗa wato tsohon hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa a matsayin shine dai ministan tsaron ƙasar ta Najeriya bayan da Badaru ya ajiye aikinsa. Da dai wasu suna ganin cewa Badaru ba ajiye aiki yayi ba, kamar kawai tsige shi aka yi, shi yasa aka mai tsigewa irin ta mutunci. Sannan kuma haka zalika dai General Lucky Irabor ya tona asiri akan cewa tabbas wasu 'yan siyasa ne dai suke ɗaukan nauyin ta'addanci, shi yasa har yanzu aka gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, ƙauyukan jihar Kano Dabo, musamman ma dai ƙaramar hukumar Tsanyawa da kuma ƙaramar hukumar Shanono da yankin ƙaramar hukumar Rogo ne dai suke fuskantar matsalan kai harare na 'yan bindiga da kuma garkuwa da mutane. Irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ɗauki ba daɗi da kuma kai munanan farmake-farmake a wasu ƙauyuka a yankin jihar Kano Dabon. To amma fa halin da ake ciki dai yanzu alhamdulillahi, domin tabbas an fara samun sauƙi, domin ko a shekaran jiya da ta gabata a nan tashar Ƙofar Ruwa sai da matasa suka yi kukan kura suka kama wasu 'yan bindiga ɗauke da makamansu, wanda ba don jami'an tsaro sun yi gaggawan zuwa gurin ba, da tuni wa'annan matasa da sun jima da hallaka wa'annan 'yan bindiga. Duk da jami'an tsaro na 'yan sanda sun zo sun kama wa'annan 'yan bindigan sun tafi da su division na Dala, duk da haka matasan suka yi kukan kura suka garzaya har division din, domin akan dole dole sai 'yan sanda sun ba su wa'annan 'yan bindiga sun kashe su har zuwa Barzau. To a nan ne dai aka ɗan yi tsama tsakanin 'yan sanda da kuma al'ummar gari, wanda daga bisani 'yan sanda suka samu nasarar koran jama'a ba tare da an hallaka wa'annan 'yan bindigan ba. A halin da ake ciki dai, matasa a jihar Kano Dabo sun fara fusata irin yadda 'yan bindiga suka fara yin ɗauki ba daɗi da kuma kai irin farmake-farmake a wasu ƙauyuka da ke yankin jihar Kano Dabon. Sai dai a halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin jihar Kano Dabon ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf sun fara ɗaukan matakan da suka dace don daƙile sabuwar matsalar tsaro a cikin jihar Kano Dabon. Kada dai mu fara zayyano muku. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta ɗauki matakai daban-daban domin daƙile sabuwar matsalar tsaro da jihar ke fuskanta. A baya-bayan nan jihar Kano Dabo, wadda ke zama a matsayin cibiyar kasuwancin arewacin ƙasar ta Najeriya, ta fara fuskantar hare-haren 'yan bindiga masu sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ƙananan hukumomin jihar da ke fama da matsalar sun haɗa da ƙaramar hukumar Kiru da ƙaramar hukumar Tsanyawa da Gari da ƙaramar hukumar Shanono da Tudun Wadan Ɗan Kare da kuma ƙaramar hukumar Doguwa. Duka dai wa'innan suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da suka fara fuskantar matsalar barazana, sakamakon dukan su wa'innan ƙananan hukumomi suna iyaka ne da wasu jihohi. Kuwa makon da ya gabata ma wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka auka wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Tsanyawa, inda suka sace mutane kusan 20. Ko da yake a ƙarshen mako sojoji sun ba da rahoton kuɓutar da mutum bakwai daga cikin mutane 20 da 'yan bindigar suka sace a nan yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa. A wata ziyara da gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf ya kai ƙauyukan da ke fuskantar matsalar tsaron, ya ce kaso 95 cikin 100 na 'yan bindigar da ke kai hare-hare jihar Kano 'yan asalin jihar Katsina ne suke garzayowa suke kawo munanan farmake-farmake a jihar Kano Daban. Abba Kabiru Yusuf ya ce yana takaicin yadda mutanen Katsina waɗanda suke da addini da asali guda suka ajiye makamai da sunan sulhu a Katsina, amma suka koma Kano suna kawo hare-hare. Sun yi imani cewa sun daina kai farmaki a yankin jihar Katsina, amma kuma sai suka da yankin jihar Kano Dabo suna kai hare-hare. A lokacin ziyarar, gwamnan ya tabbatar da ɗaukar matakan da suka dace a matakin gwamnatin jiha ta Kano domin magance sabuwar matsalar tsaron da ke yi wa jihar barazana.
Ga wasu matakan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka tun bayan fara bayyanar sabuwar matsalar tsaro a jihar Kano. Farko, an yi taron majalisar tsaron ƙananan hukumomi. A farkon watan Nuwamba ne Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya umarci duka shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano su riƙa gudanar da tarukan tsaro akai-akai domin ƙarfafa zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Taron zai ƙunshi shugabannin ƙananan hukumomi da manyan jami'an tsaro a matakin ƙananan hukumomi da sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki a matakin ƙaramar hukuma. Gwamnan ya ce matakin zai ƙarfafa hanyoyin tattara bayanan sirri da musayar su a tsakanin al'umma da jami'an tsaro domin magance matsalolin da ke addabar yankunan. Abba Kabiru Yusuf ya kuma ce gwamnatin Kano za ta ci gaba da baiwa ƙananan hukumomi haɗin kai da aiki tare da jami'an tsaro domin tabbatar da cewa an hana 'yan bindiga da sauran masu aikata laifi samun mafaka a cikin jihar Kano. A tsakiyar watan Nuwamba ne kuma gwamnatin jihar ta ce ta baiwa rundunar tsaro ta JTF a jihar motoci 10 da babura guda 50 domin inganta tsaro a yankunan jihar da ke fama da matsalar tsaron. Tun a farkon watan ne gwamna ya yi alkawarin samar da ababen hawa ga sojoji lokacin wata ziyara da babban kwamandan rundunar ta ɗaya ta kai jihar Kano a wata ziyara ƙarfafa gwiwa da ya kai wa dakarun da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Gwamnan ya ce ya baiwa jami'an tsaron ababen hawa ne da nufin Gwamnan ya ce ya baiwa jami'an tsaron ababen hawa ne da nufin tallafawa ayyukansu na kawar da 'yan bindiga da ke addabar jihar tasa ta Kano. Haka kuma ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da tallafawa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane da kuma satar shanu. A farkon shekarar nan ne Gwamna Abba Kabiru ya sanya hannu kan dokar kafa rundunar tsaron al'umma ta jihar mai suna Kano State Security Neighborhood Watch. Hakan na zuwa ne bayan dokar samar da rundunar tsaro ta bi matakan da doka ta tanada a majalisar dokokin jihar. A yanzu haka gwamnatin ta ce sabbin jami'an rundunar na ci gaba da karɓar horon aiki, kuma nan ba da jimawa ba za a yaye su domin kama aiki. Ana sa ran sabuwar rundunar, wadda ta ƙunshi matasan da aka baiwa horo, za ta taimaka wajen daƙile sabuwar matsalar tsaro da ke yi wa jihar barazana. Haka zalika kuma dai a baya bayan nan ne dai gwamnatin jihar Kano ta sanar da jaddada aiwatar da dokar hana sana'ar acaɓa ta shekara ta 2013, wani mataki da ta ce zai taimaka wajen kare tsaro da rage laifuka da tabbatar da doka da oda a faɗin jihar. Ma'aikatar shari'ar jihar Kano ta bayyana cewa dokar, wadda ta daɗe, tana nan daram kuma za ta ci gaba da aiwatar da ita sosai. Kwamishinan shari'a na jihar Kano kuma babban lauyan gwamnati Abdulkarim Kabiru Mauɗe SAN ya buƙaci jama'a, musamman masu baburan haya wato acaɓa, su yi biyayya ga tanade-tanaden dokar. Gwamnatin jihar ta ce matakin na daga cikin matakan inganta tsaron da ke ɗauka ta ɗauka domin magance sabuwar matsalar tsaro da jihar ke fuskanta. A lokacin ziyarar da gwamna ya kai ƙauyukan Kamai da ke yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa, ya buƙaci mazauna yankunan su taimaka wajen bayar da bayanan sirri ga jami'an tsaro. Waɗannan jami'an tsaron da kuke gani an kawo an jibge a garinku, ya kamata ku gode musu, kuma ba za mu zuba musu ido su yi aiki su kaɗai ba, a taimaka musu yadda ya kamata. Kamar yadda gwamnan jihar Kano ya bayyana wa al'ummar Kamaye, ya ce duk wanda ya ji labarin 'yan bindigar nan ko ya ji sun taho, a taimaka a sanar da jami'an tsaron nan, in ji gwamnan. Sannan ya yi kira ga al'ummar yankin su duƙufa da yin addu'a a masallatai domin neman kariyar Ubangiji. Sai dai kuma Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Kano, kuma ya ce al'amuran tsaro a Kano, ya ce akwai ƙarin abubuwa da gwamnan Kano ya kamata ya yi bayan waɗannan abubuwa. Ya ce gina ingantaccen tsarin tsaro. Masanin tsaron ya ce yana da kyau gwamnati ta samar da wata katangar tsaro da ta ƙunshi jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da na jiha da kuma masu unguwanni da dakatai. Wannan katanga ta ƙunshi shugabannin Fulani, makiyaya da manoma da masu sana'o'i domin yin aiki tare, in ji shi. Kaftin Bakoji ya ce hakan zai inganta hanyoyin tattara bayanan sirri tare da magance kowace matsala tun tana ƙarama. Ƙarfafawa matasa da sana'o'i. Kaftin Bakoji mai ritaya ya ce yana da kyau kuma gwamnati ta ɓullo da wasu hanyoyin tallafawa matasan jihar Kano domin inganta sana'o'in dogaro da kai. A wasu lokuta irin wannan matsala na farawa ne daga rashin aikin yi ko sana'a. Don haka gwamnati ta riƙa ƙirƙirar cibiyoyin koyon sana'a a irin waɗannan yankuna, sannan a baiwa matasa tallafi da jari, domin hakan zai taimaka wurin ƙara tabbatar da wadatacciyar tsaro a cikin jiha. Sai kuma inganta sabbin dabarun tsaro na gaggawa. Masanin tsaron ya ce yana kuma da kyau a samar da ƙananan rundunonin tsaro a kusa da wuraren da matsalar ta fi ƙamari. Hakan zai taimaka su riƙa kai ɗauki Da zarar an samu wata barazana, in ji shi. Tsohon jami'in sojin ya kuma ce yana da kyau jami'an tsaro su samar da lambar kiran waya ta gaggawa, inda idan an samu wata matsala za a sanar da su cikin gaggawa. Sai kuma ya ce fahimtar juna tsakanin manoma da kuma makiyaya. Kaftin Bakoji mai ritaya ya ce samar da fahimtar juna tsakanin manoma da makiyaya na daga cikin manyan batutuwan da suka kamata a kula da su. A kafa kwamitin gano rikici tsakanin waɗannan ɓangarori biyu da wuri. Idan an samu shigowar wasu baƙi da ba a yarda da su ba, wannan kwamiti zai taimaka wajen sanar da jami'an tsaro da rage tunanin ɗaukar fansa, in ji tsohon sojan. Sai kuma tsananta sintiri akan iyakar Kano da Katsina. Masanin tsaron ya kuma ce yana da kyau gwamnatin Kano da jami'an tsaro su tabbatar da samar da ƙarin jami'ai da za su ringa sintiri akan iyakar Kano da jihar Katsina. Gwamnan Kano dai ya yi zargin cewa 'yan bindigar na tsallakawa ne daga Katsina domin kaddamar da harare a cikin Kano. Don haka ne Kaftin Bakoji mai ritaya ke ganin sintirin jami'an tsaro akan iyakokin jihohin Kano da Katsina zai taimaka wajen daƙile matsalar tsaro da kuma yadda 'yan bindigan ke ci gaba da kwararowa a cikin jihar Kano Dabo, wanda hakan zai gagarumin matuƙar taimakawa da kuma gurin ƙara tabbatar da wadatacciyar ingancin tsaro a cikin jihar Kano Dabon. Kamar yadda Kaftin Ibrahim ya ba da irin nashi shawarwarin waɗanda yake ganin cewa tabbas matuƙar idan gwamnatin jihar Kano Dabo ta bi irin waɗannan matakai, to fa tabbas hakan zai ƙara taimaka mata a ƙoƙarin da take yi na tabbatar da wadatacciyar zaman lafiya a cikin jihar Kano Dabo. Domin fa jihar Kano Dabo cibiya ce ta kasuwanci. Matuƙar idan aka yi sake 'yan bindiga suka fara cin galaba a jihar Kano Dabo, to fa tabbas hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sannan kuma zai kawo cikas da koma baya a tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya da kuma kasuwancin arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas zai gagarumin koma baya, sakamakon Kano ita ce dai cibiyar kasuwanci a yankin arewacin Najeriya da kuma a yankin arewacin Najeriya da kuma ƙasar ta Najeriya. Idan ka cire Lagos, sai kuma jihar Kano Dabo. To matuƙar aka bar jihar Kano Dabo ta fara samun matsala, to fa tabbas kamar ƙasa ce baki ɗaya ta fara faɗawa. Domin lamarin 'yan bindiga dama da kaɗan kaɗan suke farawa, daga bisani kuma su zo su yi ƙarfi. Domin duk yankunan nan da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, idan ka bibiye tarihi da kuma labarai, za ka ji an ce cewa sun fara ne a hankali kamar yadda yanzu suka fara a jihar Kano Dabo. Da ƙarshe kuma sai su yi ƙarfi, sai kuma ga sun zo suna ci gaba da addabar al'umma, a rasa hanyoyin da ya dace a bi domin magance su. To amma na yankin jihar Kano dai alhamdulillahi, domin gwamnatin jihar Kano Dabo a tsaye take kuma tana iya bakin ƙoƙarinta domin hanyoyin da ya dace ta bi domin ganin ta tabbatar da an kawo ƙarshen irin wayannan fara bullowar annoba na 'yan bindiga da suka fara a jihar Kano Dabon. Domin an ce dama icce tun yana ɗanye ake tankwara shi, sannan matuƙar kuma ana buƙatar zaman lafiya, to fa kamata a gaggawar daƙile matsala duk ƙanƙantar ta, kada a ce ai ƙaramin matsala ce, domin daga ƙarama idan ta girma fa abin zai mata gagarumin wahala kafin a iya shawo kan.